A'a, faifan clutch yana ta faifan clutch yake wari, ba wai bindiga.
Yana ta Kai, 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 kai.
Haka za su yi disguise su shiga. Exactly. Disguise this way and enter. Haka suka yi the place.
PDP.
Wow.
Ai yanzu ne za a yi su ga aiki.
Na here for just come. From roundabout there.
Exactly.
State chairman.
No, but the state chairman, wait till be function. But don't come here.
Yeah, you didn't say anything.
We can't go up now.
I know.
Hello, boss. Yeah.
Kar ka tare su wasu wani.
You have to get there. There's a bank. There's a barrier.
That's what we said now. None of us will be enter.
Maybe sai ka bi gefe ba.
Sai ka bi nan ba. Gashi na ana gaya ma, ka bi nan, ka bi ta baya. Ka bi baya. No. You go turn. When you turn there, that place is not blocked.
Canopy dey there.
Akwai canopy a can, ba za mu samu shi ba.
I think you go follow where that he was.
See the canopy block that side.
Follow them, just follow them.
Ya ga wai kisu ne kiwai ne yara.
No, ai motoci ne layi.
Wallahi kenan.
Layin kenan ai. Sun hau Hilux ɗin ne kawai. Wasu ma mu muna jin daɗi ai. Ladan Salihu. Shi ne. Ka a yaran nan muka sauka akwai takwakiya muka sauka.
Use work and some of the place.
Oh, don mutane sai su juya.
Okay, now mandate one.
Go quick comot o.
See my
See that place, I'm telling you, we are follow.
But you know, I be want to the dance, but e good wey we don come, you know.
Sai dai mu samu security.
No, no, no.
Eh?
Hey, don't come down here.
A buɗe.
Don't come down here.
How they go?
No.
Today's rally, the second stanza of the national anthem and the opening prayers for the rally.
One, two, go! Oh, God of creation, thy great and noble cause, guide our leaders right, and by you that truth to know, in love and honesty, to grow and live in just and true. Great lofty heights attained to build a nation where peace and justice shall reign. PDP! Power to the people! For want of time, with all due respect, we recognize and acknowledge all officials here. Masu ƙarfi, mun san kuna da yawa na wurin, za mu je straight to the point da gana rana yau. We're inviting the PDP state chairman, the PDP state chairman, Alhaji Zanna Gadama, will have to come for his welcome address.
Amma kafin nan, yanzu za mu buɗe taro da addu'a. A jama'a, kafin ciyaman na fati ya zo ya yi jawabi, zan kira Malam Aminu kuma Dokta naku ya Kudima ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا تزغ وزرة وزر أخرى، لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yawa, mun kori shaidan. Bayan korar da shaidan, yanzu za a saurari jawabi daga shugaban jam'iyyar PDP, ɗan na sani, ciyaman na PDP na jihar Borno, Alhaji Zanna, zai mana bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina maraba da shugaban ƙasarmu na gobe, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Zan kira ka, zan kira ka, muna gurin ka.
Zanna Santar Borno, kuma insha Allahu President of Nigeria 2023. Da mataimakin shugaban ƙasa, Senator Ifeanyi Okowa, da Deputy National Chairman namu, Ambassador Umar Iliya Damagum, da members na National Working Committee na party, da shugabannin jam'iyya da suka zo daga sassa daban-daban na ƙasar nan, da kuma shugabanninmu na jam'iyya na jihar Borno. Bayan wannan sai mu yi taken jam'iyya kafin in ɗan yi muku jawabi. PDP! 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 Najeriya!
Borno, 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 Borno Central, Borno Central, Borno Central, Borno South, Borno South, Borno South. Yala Borno e! Yala Borno e! Yala Borno e! To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, ku kun sani a Najeriya, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, duk ayyukan da aka yi a ƙarƙashin General Obasanjo shi ya yi a ƙasar nan. Shi ya kawo aiki wa ma'aikata, shi ya taimaka wa samari, ya ba su aikin yi. Yau mun zo mun shiga gwamnatin da daga yunwa, rashin sana'a, rashin aikin yi, rashin tsaro ya cinye Najeriya. In Allah ya yarda, Alhaji Atiku Abubakar zai kori yunwa, zai ba wa samari aikin yi, zai kawo zaman lafiya a ƙasar nan, kowa zai samu walwala da jin daɗi. Jama'a so, baranzǝ Alhaji Atiku Abubakar shima loktu gwamnati Obasanjo Atiku yeladin lardǝ allan cida herre do zairaro cida cina, zairaro awo diyoye cina, lardǝlan kǝmbu burzǝna, awo adǝ duk so loktun zalan cado. Kuru lardǝ ada kǝlewa sǝlai haza sadi fato wallata. Kuru Ala ya sha kalaksu 2023 lan isha cida diyoye fanduwi, ngapcin nilefaye fandiyen, kǝmbu bǝrjin, walwala fanduwi, kǝji fanuwi ro waljin. Wuro minti 1 sari, adǝ nankadǝro loktu bannayin ba, take dedeya wuzun. Najeriya! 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 Borno! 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 Ala andiro tawatsu.
State, the chairman of the PDP Governors Forum and the chairman of Governors Forum of Nigeria, His Excellency, the former Speaker of the House of Representatives of Nigeria, Governor Waziri Aminu Tambuwal.
PDP! PDP! To, yanzu za ku ji bayani wacce take daga bakin da baya ƙarya. Wa ya san Dino Melaye? Wa ya san Dinon Atiku? To jama'a, ga Dino Melaye.
PDP! PDP! 'Yan Borno, wa kuke so? 'Yan Borno, wa kuke so? Dan Allah, DJ, ka sa mana waƙar da Allah, a ta ɗau wuta, ka sa mana wannan waƙar. Ka sa mana, sa mata wuta. Eh? Ka sa mana mu ɗan rawa, a rawa minti 2 kawai. Kuna so a sa? Kuna so a sa? Atiku zai ci Borno. Sun wasa su ana ku. To ka sa mana wannan waƙar. DJ, DJ, DJ.
Kai, a yau ne.
Yawwa. No, no, no. Ko Atiku kawai, ko kuma a sa mata wuta.
Mai girma shugaban Najeriya mai jiran gado Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, Zanna Zantarma na Borno, ko ba haka ba ne? Mai girma mataimakin shugaban kasa mai jiran gado, gwamnan Delta, shugaban jam'iyya wanda ya samu wakilcin makaddashin shugaban jam'iyya, Ambasada Umar Iliya Damagum, ɗan uwana gwamnan jihar Adamawa da ke nan, a His Excellency Ahmadu Umaru Fintiri, mataimakin gwamnan jihar Bauchi da wakiltar gwamnan jihar Bauchi, sauran shugabanni na jam'iyya na ƙasa, jama'ar Borno, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kilo asale, kilo asale, to madalla. Yau ga mu a wannan gari mai tarihi na Borno na Maiduguri, inda muka zo da jagora ɗan uwanku, ɗan wannan jiha, ɗan wannan yanki, saboda muhimmancin wannan jiha. Shehu ya yi mana bayani na cewa akwai buƙatu na jama'ar jihar Borno, wanda mai girma Wazirin Adamawa idan ya zo zai ba ku tabbaci da cewa da yardar Allah, idan Allah ya ba mu gwamnati, kuma muna sa ran zai ba mu, za a yi waɗannan ayyuka. Ayyukan su ne tafkin Chadi, inda 'yan Boko Haram sun yi katutu, a kore su, a fara hidda man fetur. A fara hidda man fetur, matasa su samu aikin yi, a kawo ci gaba dawwamamme a jihar Borno da kuma waɗannan jihohin na arewa maso gabas. Mai girma Shehu ya yi bayani, da yardar Allah, da yardar Allah, Allah ke bayarwa, Wazirin Adamawa zai kasance shugaban Najeriya zaɓe mai zuwa. Saboda haka a ba PDP goyon baya a zaɓi Wazirin Adamawa da duk 'yan takarar jam'iyyar PDP daga ƙasa har sama. The capital of Borno State, the home base of the political home base of Waziri Ibrahim. May Allah have mercy on him. The proponent of politics without bitterness and justice to the people. Waziri Adamawa represents politics without bitterness, and he believes in justice to the people, in politics of inclusion, and politics of development. And by the grace of God, when he comes into power as president of this country, he will address the issues of insecurity, poverty, unemployment. His government will create jobs for the youth. Rest assured, the people of Borno, that Wazirin Adamawa is your son. And we are beginning our campaign in the northeastern part of Nigeria, here in Borno State, because we believe that the people of Borno State this time around will vote for PDP. PDP! Nigeria! God bless you.
A yi wa Tambuwal tafi, a yi mishi tafi. Na gode, tsaya tukuna, tsaya, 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 tsaya. Ka tsaye da tukuna. Za mu yi wani kirari yanzu. Daga na ce APC sai ku ce a kore su. In na ce APC ku ce a kore su. In na ce a kore su sai ku ce su gudu. In na ce a kore su sai ku ce su gudu. In na ce su gudu sai ku ce mu yi nasara. Kun gane? APC! APC! A kore su! A kore su! Su yi gudu! Su yi gudu! Su yi gudu! Yanzu kafin mu kira mataimakin shugaban ƙasa, ka sa mana wannan waƙar Atiku kawai.
Haka ba? Daga na ce APC sai ku ce ulcer. Me yake kawo ulcer? Me yake kawo ulcer? APC! APC! Jama'a, a tafa wa mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado, Gwamna Okowa!
PDP! PDP! Nigeria! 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 Borno! Borno! I want to thank you people and thank our youths because you are shown that you want a new Nigeria. We are tired of hunger. We are very tired of hunger. We want our youth to be employed. We don't want our women and their children to go to bed hungry. We want to be sure that every family is able to feed itself. And we want our children to go to school. We want our people to get health services. We don't want a situation where our children are born to suffer anymore. That is why you must vote for Atiku Abubakar as the next president of the Federal Republic of Nigeria. When you have a problem, you can only use a man that knows how to find solution to that problem. The problem of Nigeria today is too much, and the only person that can handle it and make sure that our children are able to grow happy again is Atiku Abubakar. We cannot afford to allow the APC anymore, any more day after May 29, 2023. So they must go. But we have work to do. And that work is for those of you who are here, our youths. I can see all of you in great number. God will bless you. But you must come out that day to vote. You must bring your brothers, your sisters to come out to vote without fear. And you must ensure that you defend that vote after voting. We don't want them to steal your votes anymore. In southern Nigeria, both the southwest, the south-south, and the southeast, we are going to vote Atiku. I want to show to them that Nigerians are wiser. We cannot afford any more day after the 8 years of APC because they have taken us into deep, deep hole. But Atiku Abubakar will bring us out and show us a new life. He will ensure that you don't go to bed hungry. There will be food in the family. Our women will be able to provide for their children. Our men will be able to provide for their children. And our children can go to school and they will have jobs again. That is the Nigeria that we look forward to. That is the Nigeria that Atiku Abubakar has provided for, is going to provide for us. So please, look out for your PVCs. Call your brother and your sister. Even those of them that don't yet know what is happening, go to them. Tell them that it is time for a new Nigeria. And that new Nigeria that we are talking about is only Atiku that can provide it. That Nigeria that can create hope for you. That Nigeria in which, as a young man, you can determine your future and you know that your future will be bright. God bless you. You have the support of the South. You have the support of the South-South. You have the support of the Southwest. You have the support of the Southeast. And we know that we have the support of Northern Nigeria. I'm glad that we're here in the Northeast. And Borno is the first state in the Northeast. And I thank God for the number of people who have come out to be here with us. May God bless you as you go there to cast your vote for Atiku Abubakar. God bless you. God will bless you.
A tafa wa Okowa na kowa. Jama'a, abin da shi mataimakin shugaban ƙasa insha Allah ke cewa, Shine cewa wahala yan Borno shekara 8 ya isa. A yanzu ma ɗan wake ma an kasa ci ma balle balangu. Amma duk masu tsoratar sun ɗauka za su tsoratar da mu ne, ku ce musu uban kuturu ya yi kaɗan balle na makaho. Jama'a, za mu kira yanzu wanda zai zama gwamnan Borno a gobe